Gwamna Aminu Bello Masari ya yaba ma ƙoƙarin hukumar sufuri ta jihar Katsina kan yadda take ƙara dagewa wajen ƙara samar da motoci ga hukumar. Aminu Bello Masari ya yi wannan yabon ne a gidan gwamnatin jihar Katsina lokacin da yake ƙaddamar da motoci guda uku da hukumar ta ƙara samarwa a ranar Juma'a 4 ga watan uku shekara ta 2022. Gwamnan ya ce tun bayan da gwamnatin jihar Katsina ta sabunta motocin hukumar tare da canza shugabannin hukumar, duk kaso 30 cikin 100 da hukumar take bayarwa don biyan bashi. Ya ce hukumar na ƙoƙarin biyan albashin ma'aikata da kuma sayan motoci duk bayan wata 3 kamar yadda aka alkawari da su.
Ba dabo ba ne, ba kuma wani asiri ba ne. Iyakan magana, in ka kawo mutumin da ya san aiki ka bashi, kuma ka bashi dama, kuma ba ka yi mai katsalandan ba, to kaga za ka ga an samu biyan buƙata. In kuma wani abu ya zo ya kasa ko ya ƙi, to kuma sai a ɗauki matakan da suka dace. To mun gode Allah tunda har yanzu annan da aka sa su a kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Shi ma nashi jawabin jim kaɗan bayan ya ƙaddamar da motocin, shugaban hukumar Alhaji Haruna Musa Rugoji ya ba da goyon bayan da suke samu daga gwamnan Aminu Bello Masari. Ya kara da cewa duk nasarar da hukumar ta samu ya biyo bayan goyon bayansa ne. Duk da lokacin ƙaddamar da motocin, gwamnan ya bayar da lambar yabo da hukumar ta samar ga ɗaya daga cikin ma'aikatan hukumar wanda alhakin tattara kuɗaɗen hukumar suke a hannun shi, wato Salisu Lawal. Bikin ƙaddamar da motocin ya samu halartar sakataren hukumar Alhaji Ibrahim Ahmed Kegan, sai shugaban rukunin kamfanin Continental Computer Alhaji Salisu Mamman Kadandani, wasu daga cikin ma'aikatan hukumar da dai sauransu.